Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 65. Shi da yake cikin yanayin bacci ya ɗago hannunsa ya ɗora a kan nata, tare da sake matsa dick ɗin nasa. Wani irin sarawa ta ji kanta yayi, domin a duk zamanta da shi wannan shine karo na farko da ta fara ɗaura hannunta a kan wani abu mai muhimmanci nasa. Ba ma kamar wannan abun da take jinsa a cikin hannunta yanzu, ya matuƙar ɗaga mata hankali. Hakan ya sa cikin tsoro da kuma rashin sanin abin yi ta saki wata siriruwar ƙara mai sauti, kai ka ce kunama ce ta cije ta, ko kuma wani abin tsoro ta gani. Ƙarar nata kuwa shi ya yi sanadiyyar sa shi soma motsa idanuwansa da suka yi jajir, inda daidai lokacin kuma aka turo ƙofar ɗakin da sauri. "Lafiya?" Dr. Muhfaz da kuma Biloniya Dawud suka faɗa a ɗan tsorace. Saboda dama suna gab da shigowa cikin ɗakin ne sai kuma suka jiyo ihunta. Hakan ya sa su shigowa da sauri. Yayin da ita kuwa jin motsi da kuma sautin maganarsu ya sa ta janye hannunta da ƙarfin tsiya, gami da runtse idanuwanta ƙam. "Lafiya ko Sumaya, me ya faru?" Biloniya Dawud da ya yi saurin ƙarasowa wajen da suke ɗin ya faɗi yana mai kallon Majid ɗin, gami da sa hannunsa a daidai hancin Majid ɗin, saboda a tunaninsa ko wani abu ne ya faru. Sai dai jin Majid ɗin na numfashi ya sa duk suka zuba mata ido. Yayin da Dr. Muhfaz cikin son karantar yanayinta ya ce, "Lafiya kuwa, me kike yi wa ihu? Ko kin ga wani abin tsoro ne?" Kai ta soma kaɗawa alamar i, tare kuma da buɗe idanuwanta da suke ta rawa kamar marar gaskiya, sai dai sam ta kasa haɗa idanu da su, domin sai take ganin kamar sun ga abin da ya faru. "Me kika gani to?" Dr. Muhfaz ɗin ya tambaya yana mai sauke idanuwansa a kan hannun Majid ɗin da ke kife saman mararsa, yayin da ita kuwa Sumaya cikin inda-inda murya na rawa ta ce, "A ni ban ga komai ba, kaina ne da kuma ƙafata ke man zugi." Ta kare maganar tana mai kawar da kanta gefe, domin ba ta son idanuwanta su sake gane mata abin da suka gani da farko. "Sannu, ina ga ko sanyin ɗakin ne ya shiga jikinki," Biloniya Dawud ya faɗa cikin tausayawa, domin ya san ba ƙaramin juriya ta yi ba da ta iya zama har na tsawon awanni a cikin ɗakin. Dr. Muhfaz kuwa murmushi ya yi tare da girgiza kai, domin haka nan jikinsa ya basa cewar akwai wani abu. Matsowa kusa da Majid ɗin ya yi, wanda jin alamun tsayuwar mutum a kansa ya sa shi buɗe rinannun idanuwansa da suka yi dishi-dishi, da yanayi irin na mutum wanda ke cikin matsanancin sha'awa. Ya sauke idanuwansa a cikin na Dr. Muhfaz. "Sannu, ya jikin naka, ina fatan ka ji sauƙi?" Dr. Muhfaz ɗin ya jefo masa tambayar yana mai karantar yanayin cikin idanuwansa. Yayin da shi kuwa Majid ɗin ganin hakan ya sa shi kawar da kansa gefe, tare da yin kamar bai san me Dr. Muhfaz ɗin ya faɗa ba. A hankali ya ci gaba da matsa mararsa, saboda tashin da dick ɗin nasa ya yi ya sa yana jin wajen na yi masa ciwo. Ajiyar zuciya Dr. Muhfaz ɗin ya sauke, ba tare kuma da ya sake cewa komai ba. Ya ɗan yi wani rubuce-rubuce a jikin fefa. Kusan minti 5 kafin ya ɗago ya kalli Sumaya. "Kin ba shi abincin ya ci?" Kai ta jinjina alamar i, wanda hakan ya sa shi sanya hannunsa a wuyan Majid ɗin don jin ya yanayin jikin nashi. Ji ya yi jikin nasa a ɗan kwai zafi, sai dai ba irin zafin nan na zazzaɓin ba. Ya karanci wani abu a tattare da Majid ɗin. Hakan ya sa shi zaro wata allura da ke cikin 'yar jakar da ya zo da ita. Sunkuyowa ya yi da niyyar yi wa Majid ɗin ita, amma ga mamakinsu, dukkansu sai suka ga ya fara fizgewa alamar baya so. "Ka nutsu Majid, ba allura mai cutarwa ba ce," Biloniya Dawud ya faɗa cikin tausasawa. Sai dai sam ya ƙi, a maimakon haka sai ma ya fara ƙoƙarin durowa daga kan gadon. Wanda ganin hakan ya sa Sumayan matsowa gare shi da sauri ta riƙo hannun shi na dama, tare da zama a kusa da shi cikin lallashi haɗi da magiya. Murya a shagwaɓe ta ce, "Please mi amor, please ka tsaya a yi ma." Har cikin ƙoƙon kanshi ya ji amon muryar nata, wanda hakan ya sa shi sake rintse idanuwansa da suke ta kullewa su kaɗai. Yayin da ita kuwa Sumaya, a ƙoƙarinta na son lallashinsa, ba tare da saninta ba ko tuna abin da ya faru ba, ta kuma dire hannunta a saman mararsa. Oh, wani ɗan siririn sauti mai rikitarwa ya fito daga tsakankanin lips ɗinsa, daidai lokacin da Dr. Muhfaz ɗin ya tsikara masa allurar.
Wanda hakan ya sa su yin tunanin sautin nasa na zafin allurar ne, yayin da a zahirance kuwa sam ba haka ba ne. Ya saki sautin ne saboda hannunta da ya kuma ji a saman mararsa, wanda hakan ya ƙara rikita sa sosai, domin har cikin tafin ƙafarsa yake jin wani abu na yi masa yawo. Inda Sumayan kuwa ganin an yi masa allurar ne ya sa ta sakin shi tare da matsawa gefe. Tana kallon yadda ya runtse idanuwansa haɗi da ɓata fuskar shi, da alama allurar ta yi mishi zafi sosai. Ki bar shi ya huta, saboda idan baya samun isasshen bacci akwai matsala sosai. Dr. Muhfas ya faɗi hakan yana mai kallon Sumayan, wacce ta yi ƙasa da kanta, domin har yanzu tana jin yar a cikin tafin hannunta da ya sauka a kan dick ɗinsa. Abin duk ya zo mata a baƙo. Ba tare kuma da ya jira amsar ta ba ya juya ga Biloniya Dawud. Ya kamata a nema mishi waɗannan magungunan yana sha, saboda za su ƙara taimakawa wajen ba shi kuzari. Ya ƙara maganar yana miƙa wa Biloniya Dawud ɗin takardar hannunsa. Ba tare da ya jira cewar su dukansu ba kuma ya juya ya fice daga ɗakin. Wanda hakan ya sa Biloniya Dawud sauke ajiyar zuciya tare da juyowa ya kalli Sumayan da ke ta famar karkare jikinta saboda sanyin ɗakin da ke ratsa ta. Hakan ya sa cikin kulawa ya ce, "Ina ganin ya kamata ki je gida ki huta. Ni zan zauna da shi zuwa gobe kuma mu ga abin da Allah zai yi." Ɗan jinjina kai ta yi alamar to, domin duk da tana jin son zama a kusa da shi, amma faruwar wannan abin ya sa ta jin wani irin kunyarsa, ta yanda har ba za ta iya yi wa Biloniya Dawud ɗin musu ba. Inda rashin yin musun nata kuma ya sa Biloniya Dawud jin daɗi, domin shi ma yana buƙatar kusanci da ɗansa. Hakan ya sa cikin kulawa ya ce, "Allah ya yi miki albarka, mu je ƙasa sai na sa Joseph ya sauke ki a gida." Kai ta jinjina alamar to, tare da bin bayansa. Kasancewar already ya riga ya yi gaba, har sai da ta kusa kaiwa ƙofar fita kuma kafin ta juyo, tare da kai dubanta gare sa. Idanuwanta ta ɗan zuba mai, kasancewar yana kwance ne ya maida idanuwansa ya rufe. "I will miss you," ta faɗa a hankali cikin kuma yin ƙasa da murya, ta yanda ta san babu mai iya jiyo ta. Da tunanin yadda za ta yi kewarsa ta fice daga ɗakin. Bayan Biloniya Dawud ɗin take bi kamar kuma yadda ta sani. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa kafin suka iso liftan da ya kai su ƙasa, inda a nan cikin parking space na hospital ɗin suka samu Joseph tsaye. A take Biloniya Dawud ya ba shi umarni akan ya maida Sumayan gida. Da hanzari ya ce to, tare da komawa cikin motar ya zauna. Wanda ganin hakan ya sa Sumayan buɗe murfin motar ɓangaren mai zaman banza. Ƙoƙarin shiga ta soma yi, sai kuma ta dakata saboda sunanta da ta ji Biloniya Dawud ya kira. "Sumaya," ya faɗa a sanyaye, wanda hakan ya sa ta juyowa ta kalle shi da ɗan fargaba a kan fuskarta, saboda bai cika yi mata irin wannan kiran ba, har sai in akwai abin da yake son sanar da ita. Shi ya sa ma ta kasa amsawa sai kai kawai da ta sunkuyar a ƙasa. Shi kuwa Biloniya Dawud gyara tsayuwarsa ya yi tare da fuskantar ta, cikin ɗan sanin abin da zai tambaya ya ce, "Ban san me yake wakana ba, sai dai kwana biyu ina ji a jikina cewar lalle akwai abin da ke faruwa. Ina so ki faɗa min idan akwai wani abu da kika sani ko kuma wani abu da kika gano dangane da rayuwarmu da kuma mutanen da muke mu'amalar rayuwa da su. Ba na son ki ɓoye min komai Sumaya. Shin me kika sani dangane da Dr. Muhammad?" Dr. Muhammad? Ta maimaita sunan akan harshenta, domin tambayar da Abba ya yi mata ta zo mata a wani irin yanayi. Sam ba ta tsammaci hakan ba, shi yasa ba ta da wata amsa da za ta ba shi. Wannan dalilin ya sa ta ɗagowa ta kalle shi haɗi da ɗan girgiza kai, alamar ba ta san komai ba, wanda ita kanta ba ta ma san ta yi hakan ba. Numfashi Biloniya Dawud ya fesar tare kuma da lumshe idanuwansa, saboda sai a yanzu ne yake tuna cewa ita yarinya ce, bai zama lallai ta fahimci kalaman nasa cikin sauƙi ba. Hakan ya sa cikin sanyi ya ce, "Shi kenan, ku je." Buɗe murfin motar ta yi ta shige tare da maida murfin ta rufe. Bayan ta ɗaura seatbelt a jikinta, Joseph ya yi reversing suka fice daga cikin hospital ɗin. Har sai da suka fice kuwa kafin Biloniya Dawud ya juya ya koma ciki. Yayin da Sumaya kuwa ganin sun ɗau hanya ya sa ta kwantar da kanta a jikin kujerar motar tare da lumshe idanuwanta. Take ƙwaƙwalwarta ta shiga watso mata tunani kala-kala. Tambayar da Biloniya Dawud ya yi mata da kuma amsar tambayar da dakta ya taɓa bata.
A dangane da allurar da Dr. Muhammad ɗin ke yi wa Majid. Waɗannan abubuwan su suka tsaya a cikin tunaninta, har ya kai ta ga fara raya cewa kenan hakan na nufin Biloniya Dawud ya gano maƙarƙashiyar da ke tafiya a cikin gidan. Haƙiƙa ba ta ƙi amsa masa don wani abu ba, sai don marar gaskiya shi ke nuna kansa. Duk da kuma tana da ƙarancin shekaru, amma ta san tabbas makircin ba wai ya tsaya a haka nan ba ne. Ta sani dole Dr. Muhammad yana da wani nufi, sanin abin da ke zuciya da nufinsa kuma shi ne. A haka tana saƙawa da kuncewa har suka iso gida, inda Joseph na yin fakin motar ta buɗe ta fito, tare da nufar dogon ginin nasu da ke ɗauke da sashi masu yawan gaske. Lifta ta hau wanda ya kai ta hawa na biyu da na uku har zuwa nasu floor ɗin. Ko da ta iso, ƙarasowa jikin ƙofar tasu da ke ɗauke da namba ta yi. Kasancewar duk wani floor da ke building ɗin yana ɗauke ne da numbers, hannu ta ɗaura a jikin ƙofar kan wani na'ura da shi ne ke ba da izinin shiga da kuma fita. Tsaye ta yi tana jiran ya yi accepting fingerprint ɗinta. Almost 6 seconds kafin ƙofar ta buɗe. A take ta tura kanta ciki, inda tana shiga kuma ƙofar ta rufe. Ajiyar zuciya ta ɗan sauke tare da soma kallon ko'ina, domin falon yana nan neat kamar yadda ta fita ta bar shi. Da alama tun tafiyarta wani bai shigo sashin ba. Mayafin da ke jikinta ta zare tare da ijiyewa a kan kujera, cikin kuma yanayin da ke nuna gajiyawarta kai tsaye ta nufi bedroom. Saboda dama ita tun can ba mutum ba ce mai ra'ayin zaman falo, bare kuma yanzu da ya kasance akwai matuƙar gajiya a tattare da ita. Saboda jiya duk bata samu sakewa ta yi baccin kirki ba, a takure ta kwana, wanda hakan ya haifar mata da ciwon jiki. Mai da ƙofar bedroom ɗin ta yi ta rufe tare da ƙarasowa cikin ɗakin, ba tare kuma da ta jira wani abu ba ta soma rage kayan jikinta, haɗi da nufar toilet kanta tsaye. Ko da ta shiga bata wani ɓata lokaci ba. Wanka ta da ruwan ɗumi gami da ɗauro alwala. Kasancewar kuma ana sanyi sosai ne ya sa tana fitowa a wankan, ta zura wani babban riga mai faɗi, tare da ɗaura hijab a kai ta tada sallah. Saboda zuwa lokacin tana da tabbacin cewa lokacin sallah ya yi. Ko da ta idar da sallah, zama ta ci gaba da yi a kan sallayar, tana mai ambaton sunan Allah. Kusan awa guda kafin ta soma jiyo ƙarar madannin ƙofar alamar ana knocking, wanda hakan ya sa ta miƙewa ta fito falon. Ko da ta buɗe ƙofar kuwa, wannan matashin saurayin mai kawo abinci ne ya kawo mata. Hakan ya sa ta karɓa ta dawo falon. Abinci kan ta soma bubbuɗewa, ba wai don sha'awa ba. Haka ta tuttura saboda ba wai irin abincin nan ne da ta saba ci ba. Da ƙyar ta samu ta ci farar shinkafa, ita ma don tana jin yunwa ne ta ci. Daga haka kuwa tashi ta yi ta koma ɗaki ta kwanta a kan makeken gadon nasu, wanda kasancewarta ita kaɗai kan ƙara mata ganin girmansa. Juyi ta yi ta yi a kan gadon, yayin da da zarar ta lumshe idanuwanta, sai tsayayyar dick ɗinsa da ta gani ya soma dawo mata. Sam ta kasa sukuni, domin sai take jin kamar har yanzu hannunta na kan abin da taurinsa ya tsorata ta. Numfashi mai ƙarfi ta ja tare da sake cusa kanta a cikin filo da fatan barci ya ɗauke ta, saboda ko kaɗan ba ta son tuna yanayin. Tana cikin hakan kuwa bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Yayin da a can asibiti kuwa Biloniya Dawud ne ke tare da Majid ɗin, wanda kwata-kwata bai ko farka ba saboda allurar da Dr. Muhfas ɗin ya yi mishi tana da ƙarfi sosai. A haka suka kusan kwana, domin sai wajejen 2 na dare kafin Majid ɗin ya farka, wanda hakan ya sa Biloniya Dawud dawowa kusa da shi da kansa ya ba shi abinci, tare da yi masa jagora zuwa toilet ya yi wanka. Yana fitowa ya ba shi kaya ya sa haɗi da ba shi magunguna ya sha. Washegari, tun tashinta take jin jikinta duk babu daɗi, saboda da wani irin ciwon kai ta wayi gari. Hakan ya sa kaso 50 na daga cikin kuzarinta ya yi low. Ko abinci ma na breakfast da aka kawo mata da ƙyar ta iya ci. Daga haka kuwa kwanciya ta yi har Biloniya Dawud ya dawo daga hospital ɗin, tana nan kwance. Duk da ganinsa da ta yi ya sa ta tashi ta zauna, amma hakan bai hana shi fahimtar cewa ba ta jin daɗi ba. Magungunan ciwon kai ya sa Joseph ya siyo mata, sai da kuma ya tabbatar ta sha kafin ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Zan koma hospital, ba kuma zan dawo ba har sai an yi discharging namu zuwa nan da 5 days. Ki yi haƙuri da zama ke kaɗai, idan kuma akwai abin da kike buƙata, za ki iya kiran layina ta wayar da ke bedroom ɗinku."
Ki kula sosai da cin abinci da kuma shan magani, kin ji? Narai-narai ta yi da idanuwanta wanda suka kawo ƙwalla. A hankali kuma ba don ta so ba ta jinjina kai alamar to. Duk da tana son cewa wani abu, amma dole haka ta yi shiru. Tana ji tana gani haka Biloniya Dawud ɗin ya tafi. Inda yana tafiya ya tattara ta koma ɗaki. A can ta ƙara duk wuninta. Idan kwanciyar bai yi mata daɗi ba, ta tashi ta zauna. Haka dai har dare ya riske ta. Ta kuma ɗan ji dama-damar jikinta saboda magungunan da ta sha. Sai dai dangane da ciwon da ke damun mararta ne babu wani abu da ya canza. Kasancewar ovulation period ne, dole sai lokacinsa ya yi before ta samu relief. Ko da dare ya raba kuwa, samun kanta ta yi da kasa bacci. Hakan ya sa ta ɗaukar wayarta ta shiga Netflix, inda ta soma kallon Squid Game. Sai dai bata wani jima tana kallon ba bacci ya ɗauke ta. A taƙaice dai haka ta share kwana 2 a cikin gidan a daddafe, saboda komai baya yi mata daɗi. Yayin da duk wayewar gari kuma before faɗuwar rana sau biyu Biloniya Dawud ke kiranta don jin lafiyarta. Duk da tana jin ciwo, amma haka take ɓoyewa. Domin a tunaninta kewar Majid ɗin ya fi komai yin tasiri a cikin jikinta. Yayin da a can asibiti kuwa, kulawa Majid ke samu sosai daga wajen doctors, musamman ma Dr. Muhfaz, wanda shi ya tsaya masa akan komai. Sai dai duk da kulawa da irin magungunan da suke yi mishi, a 'yan kwanaki biyun nan sun fara karaya da al'amarinsa, domin sam baya gwada wata alama da ke nuna akwai sauƙi a tattare da shi. Duk da zuwa yanzu yana iya yi wa kansa abubuwa da dama, amma baya magana da kuma ya wani kyakkyawan motsi. Kuma koyaushe ko ba bacci yake yi ba yakan zama ne idanuwansa a lumshe. A tunaninsu ya samu sauƙi, amma sai a hankali komai zai daidaita. Yayin da shi kuwa a ɓangarensa sam ba haka ba ne, saboda a cikin kwanaki ukun da ya yi baya jin numfashi da kuma motsinta ya sa komai nasa dawowa baya. Jinsa yake a matuƙar takure, saboda so yake ya ji kansa a kusa da ita, hannunsa a cikin nata, ƙamshinta mai daɗi, sanyinta da komai. A jikinsa yake jin cewar ya yi matuƙar kewarta. Yana kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa baya samun isasshen barci, domin da ya kulle idanuwansa, innocent face ɗinta yake gani, yayin da duk wani yanayinta ke yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa, musamman sautin muryarta da har gizo yake yi masa cikin kunnuwansa. Yana matuƙar jin wani iri a duk sanda ya ji muryarta na furta kalmar "Mi amor."
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma, ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan Ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.